أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك إن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah yau yammacin Asabar 15 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wadda kuma shine ya zo daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta 2022. Jiya da ikon Allah mun ɗauko fassara aya ta 22 ko lokaci ya ƙure mana, za mu ci gaba da fassara ta yau da ikon Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Wannan Allah da aka ce ku bautawa shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa a gare ku. Was samaa bina'an, sannan mai ya sanya sama ta zamanto ginanniya. Wa anzala minas sama'i ma'an. Wannan Allah da aka ce ku bautawa shine fa wanda ya saukar da ruwa daga girgije. Fa akhraja bihi minas samarati, da wannan ruwan sai ya fitan muku ‘ya'yan itatuwa daban-daban da amfanin gona, rizqan lakum, wannan domin su zamanto arziki a gare ku, ku ci ku sha, dabbobin ku ci su sha, ku samu abin da za ku yi ɗawainiyar rayuwar ku yau da gobe. Don haka fala taj'alu lillahi andadan, kada ku yadda ku sanya wa Allah kishiyoyi bayan shi kaɗai wannan ayyuka, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane, kada ku yi haka din. Akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, yana cikin Musnad, shine hadisi na 16717. Hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 1724. Al-Harith al-Ash'ari yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Al-Haris yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla amara Yahya ibn Zakariya alaihi salam bi khamsi kalimat. Allah madaukin sarki ya umarci annabi Yahya dan annabi Zakariya alaihi salam da kalmomi guda biyar. Mu riƙe ma'anan hadisin nan. Wannan hadisin yana da alaka da ita karan kanta wannan ayar da ayar da muka karanta a baya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Annabi Yahya Allah ya umarce shi da kalmomi guda biyar. An yi amala bihinna, cewa annabi Yahya ka yi aiki da wayannan kalmomi guda biyar din. Wa an ya'mura bani Isra'il, kuma ya umarci banu Isra'ilawa an ya'malu bihinna, su ma su yi aiki da wannan kalmomi guda biyar din. Fakada an yi buɗi'a. Annabi Yahya sai ya ɗan yi nauyin jiki kaɗan. A lokacin da aka bashi saƙon, a take bai hoɓɓasa ya sanar da banu Isra'ilawa wannan saƙon ba. Faƙala lahu Isa ibn Maryam. Annabi Isa ɗan Maryam sai ya ce annabi Yahaya, innaka qad umirta bi khamsi kalimat. Lalle Allah madaukin sarki ya kai annabi Yahaya, Allah ya umarce ka da kalmomi guda biyar. An ta'amala bihinna, kai a karan kanka matakin farko ana so kai aiki da wannan kalmomi guda biyar din. Wa ta'amura bani Isra'ila an ya'malu bihinna, kuma ka umarci banu Isra'ilawa su ma su yi aiki da wannan kalmomi guda biyar din. Fa imma an tuballighuhunna, Wa imma an uballighuhunna. Ko dai Annabi Yahaya, inji Annabi Isa kenan, ko dai ka tashi ka gaya wa mutane wa'annan kalmomin Allah guda biyar ɗin, ko kuma ni in tashi in gaya wa mutane. Amma ba zai yiwu kai an gaya ma ka sanar baka sanar ba, ni kuma na san an gaya maka, dan ni ma Allah ya faɗa min, dan ya gaya min ya gaya ma. Da haka ko ka faɗa ko in faɗa, tsakanin biyu dole ɗaya faru. Faƙala ya akhi, Annabi Yahya sai ya ce Annabi Isa, ya ɗan uwana, aksha in sabaqtani, ina jin tsoron idan ka rigaye ni ka tashi ka tara Banu Isra'ilawa ka isan musu wayannan saƙonnin kalmomin Allah guda biyar, an u'adhiba, ina gudun kada Allah ya azabtar da ni na ya bani saƙo na yi jinkiri ban faɗa ba. Au yaksifu bi, ko kuma Allah madaukin sarki ya tsage ƙasa da ni na nitse. Tsakanin biyu Allah zai iya min ɗaya. Ko da annabin Allah ne, kaga kenan idan aka bashi saƙo wajibi gaggawan isarwa. Shi saƙon Allah in dai lokacin sa yayi to ba a so ka yi jinkirin sa. Qala alhari sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa jama'a Yahya ibn Zakariya banu Isra'ila. Annabi Yahya alaihi salatu wassalam sai tara al'ummar banu Isra'ilawa gaba ɗayan su fi Baitul Maqdis, a masallacin Qudus, wadda yau ɗin nan kaga yau ma ana cikin rigima a kansa. Tun jiya da dare aka fara, har ciki aka shiga ake harbe mutane suna tarawihi, aka shiga aka buɗe musu wuta mutanen Isra'il. Dan haka ya tara mutane a wannan masallacin, hattamtala almasjidu, har sai da masallacin Qudus a girman sa da kake gani ya cika maƙil. Faqa'ada ala sharafi, Annabi Yahaya sai ya hau kan wani tudu kaman ka ce minbari. Fahamidallahi wa asna alai, Annabi Yahaya ya gode wa Allah, ya jinjina wa Allah, ya yabi Allah. Summa qala, Annabi Yahaya sai ya ce inna Allah amarani bi khamsi kalimat. Allah madaukin sarki haƙiƙa tabbas Allah ya mu umarni dan sanan muku saƙon wasu kalmomi guda biyar. Ana amalu bihinna, in yi aiki da wayannan kalmomin ni a karan kaina a matsayin annabin Allah, ni ma in yi aiki da su, wa amurakum, kuma al'ummata mabiyana in gaya muku yi aiki da su. An ta'amalu bihinna, wajibi kowa ya aiki da su. Kalma ta farko, kowa a nan kuma sai kowa ya riƙe. Annabi da ya ba mu hadisin mu ma yana so mu riƙe ne. Kalma ta farko, an ta'budallaha, a bauta wa Allah madaukin sarki shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kada a wa Allah shirka da komai. Fa inna mithla zalika, ya ce abin da yasa aka ce ka bauta wa Allah shi kadai, kada ka kuskura ka wa Allah shirka, shine kaman misalin rajulin ishtara abdan, kaman misali mutum ne ya je sai bawa a kasuwa. A da ana yin kasuwar bayi. Mutum ne ya je sai bawa da kuɗinsa, min khalisi malihi, daga tsantsan kuɗinsa, babu bashi, babu aro, babu komai, kuɗinsa ne gaba ɗaya. Bi waraqin aw zahabin, kuɗin nan da ya cire gwalagwalai ya cire ya siya, ko kuma azurfa ya cire ya siya. Wannan bawan nashi ne. Kaga kamata yi duk hidimar wannan bawan ta ubangidan ne. Mai gidansa zai wa hidima, idan duk abin da ya tara ya samo kuma ubangidan shi zai kawo, haka ne? Tunda ubangidansa shi kadai ya siye shi, babu wanda ya taya shi da komai a siyansa. Faja'ala ya amalu, wannan bawan sai yake tafiya yake yin kwadago, ya je ya leburanci, ya je aikin wahala, a biya shi kuɗin wahalarsa. Amma idan ya karɓo kuɗin, yu'addi gullatahu ila ghairi sayyidihi, sai ya ɗauki kuɗin wahalarsa sai ya kai wa wani daban wanda ba ubangidansa ba. Ni ne muƙaddara mala irin wannan bawa na ne, na je kasuwa na siyo shi da kuɗi na, ba wanda ya taimaka min da komai. Kamata yi duk wahalar da zai yi, kuɗin da ya samu aini zai kawowa. To amma sai aka wayi gari idan ya je wahala ya samo kuɗi ya komai, sai ya kai wa Malam Salihu kuɗin. Ya mun adalci? Bai mun adalci ba ko? Sai yake cewa fa ayyukum yasirruhu an yakuna abduhu kadhalika. Annabi Yahya sai ya ce dan Allah duk jama'an masallaci, waye zai so, waye zai yadda ya zama bawansa ne wannan bawan? Ka sa zunzurutun kuɗinka ka sayo bawa, amma ya je yayi wahala ya samo kuɗi ya kaiwa wani kuɗin, waye zai yadda a nan? Akwai wanda zai yadda? Babu. Yace to annallaha khalaqakum. Annabi Yahya sai ya ce to ku sani lalle tabbas Allah ne ya halicce ku, wa razaqakum, Allah ne ya azurta ku, fa'buduhu, ku bauta masa. Wala tushriku bi shay'a, kada ku masa tarayya da komai. Anan kaga inda a ce akwai wanda ya ba wa Allah gudunmawa, akwai wanda ya sa hannu a halittar ka ko ya sa hannu a azurta ka, sai a ce to shi ma ya dace ka bauta masa, haka ne? To amma da yake babu wanda ya sa wa Allah hannu a halittar ka, babu wanda ya sa wa Allah hannu a azurta ka, da haka bai dace ka bauta wa kowa ba sai Allah. Wannan shine kalma ta farko. Kalma ta biyu ya ce amurukum bis sala, ina umartan ku ya ku banu Isra'ilawa da yin sallah. Fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi abdihi. Idan bawa ya kabbarta sallar farilla ko nafila ya ce Allahu akbar zai yi sallah, Allah madaukin sarki yana kafa fuskarsa da fuskar bawa. Allah yana kafa fuskarsa da fuskar bawa. Sai ga da yaya Allah yake hadawa, Allah bai gaya mana ba, amma tunda manzon Allah ya faɗa sai ka ce ka yarda. Ai to baka jin fuskar Allah a fuskar ka, eh dama ba za ka ji ba, dan ba fuskar mutum bace, fuskar Allah ce. Ko mala'ika ya hada fuskarsa da fuskar kai suka yi sallan ne? Muƙaddara mala'ikan mutuwa kana sallah ya zo ya kafa fuskarsa da fuskar ka ya ce ni ne mala'ikan mutuwa, kuma ga shi kana sallah goshi na jikin goshin kai, ba za ka yi sallah ba. To Ubangiji yana kafa fuskarsa da fuskar bawa malam yaltafit, matuƙar bawa idan yana sallah bai juya ba, bai juya ba. Fa idza sallaitum, Annabi haya sai ce dan haka Allah ya ce in gaya muku, idan kuna sallah fala taltafitu, kada ku yadda ku dinga juye-juye kuna kalle-kalle, saboda wannan yana kawar da fuskar Allah daga gare ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa idan bawa yana sallah fa wajhu qibala wajhillah, fuskar sa tana bigiran fuskar Allah. Kina inda kake kallo kana sujadan nan fuskar Allah ce wajen. Shi yasa idan zaka yi sallah ba a so kai haka ka share wajen, dan fuskar Allah kake sharewa, ba a so. Sannan idan ka juya ɗaya Allah zai ce kar ka sake, akwai wani abin da kyansa ko kallonsa ya fi maka kallo na ne, kada ka sake. Idan ka sake na biyu Allah zai ce kar ka sake, daga kai na uku Allah sai ya tafi ya barka ya ce wanda kake kallon sa ya baka abin da ni inda ka nutsu ka kalle ni zan baka. Waye zai iya baka lada? Babu. Shi yasa idan kana sallah ka nutsu kawai. Shi yasa Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ka tsaya ga Allah idan kana sallah kana mai cikakkiyar da'a da nutsuwa, babu kalle kalle, zuciyarka zama gaba ɗaya ka tattara ta ka dai ta zuwa ga Allah. Shi yasa manzo Allah yake cewa an ta'budallaha al-ihsan, kyautatawa, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautawa Allah kaman ga Allah kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah a ido da ido, fa innahu yaraka, ai Allah yana kallon ka kuma shi kake so dama ya kalle ka. Abu na uku, kalma ta uku, ya ce wa amurukum bisiyam, ina umartan ku da yin azumi. Kuma yanzu kaga duk muna yi. Ina umartan ku da yin azumi, fa inna mithla zalika, ya ce kwatankwacin mai azumi a cikin al'umma, kamathali rajulin ma'ahu siratun min miskin, kaman kwatankwacin mutum ne a cikin jama'an mutane yake ɗauke da kwalbar turaren almiski. Yanzu idan misali na shigo nan da kwalbar turaren almiski, ai ƙanshin ta zai dumame nan gaba ɗaya. Ya to kaman mutum ne ya zo cikin mutane da kwalbar turaren almiski, fi isabatin kulluhum yajri almiski, a cikin tawagan mutane kowa a cikin mutanen yana jin ƙanshin wannan turaren almiski din. Dan haka hikimar a nan, wa anna khalufa fammu sa'imi, warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, yafi ƙanshi a wajen Allah min rihil miski, sama da ƙanshin almiski. Bakinka ba kana ji yana wani yana bashi bashi ba, yana wani waru waru ba, yana wani doyi doyi hammu hammu ba, wannan warin da bakinka yake a wajen Allah ya fi turaren almiski ƙanshi. Wannan Annabi Yahaya ne tun ai mutanen dama an rubuta musu azumi ba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga a nan Allah sai ya ce ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka imani, kutiba alaikumus siyam. Allah ya ce an farlanta muku azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar da aka farlanta wanda suka zo gabaninku. Gashi Annabi Yahya yana magana azumi a nan. Kaga dai Annabi Yahya yana maganan azumi, kenan al'ummar da su ma suna azumi kamar yadda Qur'ani ya faɗa mana. Sannan sai ya ce wasiya kalma ta huɗu da Allah ya bani, wa amurukum bis sadaqa. Yace sannan ina muku mai da ku zamanto masu yawan sadaka, kada ka rena. Naira 20 ne ka bayar, ƙosai ne ka bayar, 100 ne ka bayar, ruwa ne zaka ba da sadaka ka bayar, dabino ne ka bayar, in dai sadaka sunanta kada ka rena. An gane? Kada ka rena. Saboda wannan sadakar da kake bayarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya ba da sadaka, Allah yana sa ta a hannun Allah ne. A hannun ma a hannun daman Allah, wakilta ya dai yamin, duka hannayen Allah guda biyu dama ne. Wannan sadakan naira 50, naira 100 in ka bayar dan Allah, Allah sai ya karɓa. Fa yurabbiha, Allah sai ya dinga renon wannan ɗarin da ka bayar, 200 da ka bayar, Allah zai dinga renon ta kama yurabbi ahadukum falwahu, kamar yadda ɗanku yake renon matarsa. Kaga zaka auro mace ita kadai za a kawo maka ita ana guda, ana ayiriri ita kadai ba. Idan aka kawo ta nan da shekara 10 sai ga ta fito da yara biyar ta sa su a mota. Kuma lokacin da aka kawo ta ita kadai ce, a ce wayannan sahabban fa, a ce ai duk sahabbanta ne. A ina ta same su? A ce a wannan gida. A ce mu lokacin da muka kawo ta fa babu yara. A ce eh, ai mijin da ya dinga renanta sai gashi ta samo yara. Manzo Allah ya ce yadda ɗayan ku yake renan matar shi take samo yara, haka Allah zai dinga renan wannan kun da ka ba da sadaka. Manzo Allah ya ce da aka je kiyama mutum zai ga ɗarin da ya bayar ko ɗarin da ya bayar yadda ka san dutsen Uhud girmanta. Sai ka ce ya Allah wannan fa, sai Allah ya ce ka tuna akwai ran da ka ɗauki 100 ka ba wani miskini, ko ka ɗauki 100 ka ba wani mabuƙaci, ko ka ɗauki 100 ka sa a asusun masallaci, ko ka siya masallaci mai, ita ce Allah ya ce na rene ta yanzu ita kaɗai lan ta zai saka aljanna. To shi yasa Annabi Yahya Ubangiji mishin ina umartan ka da yin sadaka. Yaya? Yace fa inna mithla zalika, kwatankwacin mai ba da sadaka kamar rajulin asahul adu, mai ba da sadaka kaman mutumin da abokanan gaban yaƙi, ana yaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu, nan da nan, sai abokanan gaba suka kama shi. Da suka kama shi fa shaddu yadayhi ila unuqihi, sai suka kama hannayensa guda biyu haka suka tamke a jikin wuyansa tam. Wa qaddamuhu, sai suka gabatar da shi wajen mai filla wuya, liyadribu unuqahu, domin su fille masa wuya. Wa qala, sai shi bawan da aka kama a filin yaƙi sai ya ce hal lakum an aftadi nafsi minkum, shin dan Allah za ku min alfarma ku taimaka min mana, ina so in fanshi kaina a hannunku, kada ku kashe ni, zan biya kuɗin kaina in fanshi kaina, ku ƙyale min tafi. Suka ce min yadda ka fanshi kan naka. Yace to yanzu a hakan nan ba ni da kuɗi. Faja'ala yafdi nafsahu minhum bil qalili wal kathir hatta fakka nafsahu, sai ya kasance yana biyan su. Nawa zan biya? Suka ce ka biya miliyan 1. In ya samo 10,000 ya kawo a rubuta, in ya samo 100,000 ya kawo a rubuta, in ya samo 20,000 ya kawo a rubuta, har ya gama biyan miliyan 1 nan gaba ɗaya suka ƙyale, suka ce yanzu ka zama ɗa. Manzo Allah ya ce haka sadaka take. Shi yasa wata rana ya ce na Aisha, yana na Aisha, ki fanshi kanki daga wutar jahannama koda da tsagin dabino ne. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamrati. Wata mata ce ta shigo gidan na Aisha tana bara da yaranta. Nana Aisha ta tsaga dabino sai ta ba su. Da manzo Allah ya take ba manzo Allah labari, tace ikon Allah, na ga wata mata yau na shi ta shigo gidan tana bara, ina da dabino ƙwaya biyu ya manzo Allah, sai da ta yi bara sai na bata. Ta ɗauki dabino ɗaya sai ta tsaga wa yaranta guda biyun, ɗaya ya cinye wannan, ɗaya ya cinye wannan rabin. Ɗayan da ta yi haka za ta sa a bakin ta, sai yara suka ce mama ki ba mu, sai ta haƙura ta ƙara tsagawa ta ba su. Manzo Allah sai ya ce kin ga wannan matar, wayannan yaran ta kiyaye dokar Allah akan su, ta kula da su, yaya ne mata guda biyu, ta kula da su suka girma ba su lalace ba har ta musu aure, babu abin da zai sa ta bautar jahannama. Shi yasa manzo Allah ya ce na Aisha ittaqin nara walau bi shiqqi tamratin, ki kiyayi wutar jahannama koda da ba da tsagin dabino ne sadaka, Allah zai iya baki garkuwa daga wutar jahannama. Idan dai kana sadaka, in dai kana yawan ba da sadaka, Allah zai haramta wutar jahannama cin namanka. Ba kai ba wuta. Kaga a nan da kaɗan da kaɗan kake ba da sadakar, amma kuma sadakan nan tana cetonka daga wuta ne, tana kawo ka aljanna. Da kada ka yi wasa da sadaka kuma kada ka rena. Ko 10 ne ka bayar, 100 ne ba mai ƙosai ka ce ta raba wa almajirai. An gane ai, mutum ne ya ga alamar shi mabukaci yana tafiya, baka san shi ba, Cire 500 ka ce masa, wani ga wannan a yara ce fa ne. Wannan kuɗin zai iya ya kai ka aljanna. Kada ka rena kuma. Yake cewa na biyar, wa amurukum bi dhikrillahi kathiran. Annabi Yahya ya ce ina umartan ku da ambatan Allah da yawa. Wa inna mithla dhalika, kwatankwacin mai ambatan Allah da yawa, kamathali rajulin talabahu al'adu sira'an fi atharihi. Kwatankwacin mutum mai yawan ambatan Allah da yawa kamar mutumin da abokanan gaba suka bi gurbin sawunsa ne, ya gudu suna so su kama shi, shi kuma yana gudu suna bin sa. Fa'ata hisnan hasinan fihi, sai zai samu wani ganuwa, wani gida mai doguwar katanga, kawai sai ya shiga ya buya. Wa annal abda ahsana ma yakunu min ash-shaytan. Kaga abokanan gaba nan idan ya samu ƙofar gidan mai doguwar katanga ya shiga ya kulle, ba za su yi haurawa ba. To shi mutum yana samun kariya daga shedan ne idza kana fi dhikrillah, idan yana ambatan Allah. Yadda ka san wannan mutumin da ake bin sa ya gudu ya shiga wancan gidan, ya samu kariya daga wayannan masu bin nashi, to shi mutumin da yake ambatan Allah ya fi samun kariya daga shedan sama da mutumin da ya shiga wannan gidan ya buya daga abokan da suke bin shi su kama shi. Wallahi idan kana ambatan Allah da yawa zaka samu kariya daga shedan ta kowace fuska. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka wayi gari ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100 a rana, manzon Allah ya ce za a baka lada 100, akan kai ma zunubi 100, a daga darajar ka daraja 100. Sannan a wannan yinin naka duk jarabar shedan da aljani bai isa cutar da kai ba. Inda zaka mutu a wannan ranan, a je filin kiyama, a ranan a tashi kiyama, babu wanda zai zo da aikin lada mai yawa sai wanda ya adan da ya wuce naka. Ka samu kariya daga shedan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi a bacci kana kan shimfiɗarka sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Annabi ya ce idan ka faɗa su uku a wannan ranan, ba shedan ko aljeri sai cutar da kai. Allah zai ma wata kariya ta musamman. Ba ambatan Allah ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta kursiyu a bayan kowace sallah, Allah zai baka kariya daga sharrin dukkan shedan da aljani. Ba ambatan Allah ba ne? Da haka shi sa ya ce duk mutumin da yake ambatan Allah yana samun kariya daga Allah madaukin sarki ta dukkan inda shedan zai kawo masa hari, sai ga Allah ya masa kariya. Kai kana can mala'iku suna tare maka fada, kai baka sanin dinar tiyo kanka ba. Ashe ambatan Allah da kai, zikirin da kai, Allah sarki ya kare ka. Wahid Abdulsalam Bali lokacin ya taba zuwa yadda ya je Umra Saudiya, sai ya ga wata mata aljani ya bige ta a cikin harami. Da ya bige ta kawai sai zai fara mata ruqya, yana mata karatu, yana mata karatu, sai aljani yana taurin kai, sai ya ce ba zai fita ba. Sai ya ce me yasa ba za ka fita ba? Ya ce dan idan na fita ba inda zan zauna, sai dai idan ka yadda zan fita a jikinta amma in shiga jikinka. Ka kaddara kai ne kake ruqiya, aljani faɗa ma haka, za ka ce a'a, ci gaba da zama a can. Eh, ko ba gaskiyanka ba? Wahid sai ya ce na yadda, amma ka yi alƙawari idan ka fita a jikinta ba za ka koma ba? Ya ce na yi alƙawari. Ya ce na yadda ka bar jikin nata ka zo ka shiga jikin nawa, na yarda. Kusan me gadararsa? Aljanin sai ya ce ai na duba, na duba, babu ƙofa. Sai ya ce amma ai mun yi da kai za ka bar jikinta. Sai ya ce eh. Ya ce ai na ce ka zo ka shiga jikina. Ya ce na duba, na duba, ta ko ina babu ƙofa a jikinka. Sai ya ce to me yasa babu ƙofar? Ya ce ɗazu da safe da kai sallah asuba kayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir guda 100. Da haka yau ba aljin da yake shiga jikinka. Manzo Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Ya yi gaskiya. Shi yasa manzo Allah ya ce, Annabi Yahya ya ce idan ka kama ambatan Allah ka samu tsaye daga dukkan shedani. Kai wallahi ba tsaye daga shedan ba, arziki ma za ka yi. Ka kama istighfari ka gani. Ba mu suratu Hud, ba mu suratu Nuh.
قلت استغفروا إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Eh mana. Ya fa. To idan mutum yana so ya samu rayuwa mai daɗi ba.
قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Yumatti'ukum mata'an hasana.
متاعا حسنة ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Idan kana so rayuwarka ta yi daɗi, Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman. Idan kana so zuciyarka kullun ka ji ta fayau, ranka ka ji yana maka daɗi, ka ji kai kaɗai kamar zaka zabura saboda daɗi, ba abin da yake ɓata ma rai, wallahi kama istighfari. Duk yanda ƙulli ya ƙulle, tamki ya tamke, an gane ai, dambu ya cakuɗe, wallahi kama istighfari Allah zai ware maka shi. Ba zai yiwu ka kama istighfari kana da damuwa, ka wuni ka kwana Allah bai yaye maka ba, ka binciki imanin ka kan istighfari. Wallahi inda ka kama istighfari kana yi, ba abin da zai tsorata ka, samun kuɗin ka sai ya ƙaru. Wani ya taɓa zuwa ya samu Imam Ahmad, ya ce Imam Ahmad, talauci ya mun karo, ya bige ni. Imam Ahmad ya ce je kama istighfari. Ya ce shikenan, iya shi zan, ya ce shi za ka yi, ba wata barga, ya ce iya shi ne istighfari na, sai ya ce shi je ka yi. Shi ya fi so ya ji an ce kafa miliyan kaza da dubu kaza, ka gane ai, eh zai girmamar da abin. Sai wani ya zo ce Imam Ahmad, mata ta ba ta haifuwa, ya ce je kama istighfari. Wani ya zo ya ce ya Imam Ahmad, gona ta ba ta amfani, ce je kama istighfari. Wani almajirin shi ashe yana kula da me yake faɗa. Sai ce ya Imam, ya Imam, mutane daban-daban, tambaya daban-daban, an sa guda ɗaya. Ce baka ji Allah yana cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ba, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal, kuɗi zunzurutu. Allah malam, idan kana son kuɗi zunzurutu, wallahi kama istighfari. Wa banin, idan kana so matarka duk shekara sai ta aifu tab kuma. Wa yaj'al lakum jannat, gonar ka zama tana yabanya da yawa, wallahi kama istighfari. Ko manomi ne yake istighfari a cikin damuna, gonar shi sai ta yi fice a cikin gonan naki. Alƙawarin Allah ne. To da haka shi yasa Annabi Yahya ya ce ambatan Allah yana ba mutum kariya. Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gani muna matuƙar sansa, wallahi alazim. Manzon Allah sai ya ce wa ana nima amurukum bi khamsin, nima zan umarce ku da guda biyar din. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu amarani bihinna, manzo Allah ya ce ni ma Allah ne umarce ni in gaya muku. Kamar yadda Annabi Yahya Allah ya umarce shi ba, to ni ma haka. Aljama'a, ku lazimci haɗin kai da ta, ku lazimci haɗin kai da jama'a. Ba a so a dinga rarrabuwa a musulunci. Wannan sun yi can, kullu hizbin bima ladaihim farihun, wancan tawagar daban, wancan daban, wancan sun ware, wancan sun keɓe, wannan nasu. Ba a son haka a musulunci. So ake kulle ya zama ana da haɗin kai waje guda. Alazimci jama'a. Wasam wa ta'a, manzo Allah ya ce ku lazimci ji ga shugabanninku, ku lazimci da'a ga shugabanninku. Kada ka yadda kana da shugaba ya ce ma kayi ka ƙi, ka bai ka ƙi bari, sai dai in ya umarce ka da sabon Allah, wannan kuma layinsa daban. Wal hijratu, ina umartan ku da yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Wal jihadu fi sabilillah, da gwagwarmaya domin ɗaukaka addinin Allah. Manzon Allah sai ya ce fa innahu man kharaja min al jama'ati qaida shibrin. Annabi ya ce duk wanda ya bar cikin jama'an musulmi gwargwadon taƙi ɗaya na hannu, faqad khala'a riqatul islam. Manzon Allah ya ce ya cire hukunce-hukuncen musulunci, ya cire mubaya'ar musulunci da ke wuyansa. Ala illa an yuraji, manzo Allah ya ce sai ya dawo cikin jama'an musulmi. Wa man da'a bi da'awal jahiliya, manzo Allah ya ce duk wanda yake ƙoƙarin kawo mana al'amuran jahiliya na da. Ai akwai wauta da aka yi a jahiliya da ai. Eh, yanzu kana gani duk kwalliyan da mata suke ai jahiliya ne ai. Mace ta fito dantsanta a waje, mamanta a waje, bayanta a waje, hannunta a waje. Akan maka Allah ba mu aya mana.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Eh mana. Ka gani sai Allah ya ce mata ku zauna a cikin gidajenku. Ku zauna. Kada ku dinga fitan tazubar.
Fita mara kyau irin na jahiliya farko. A da mace tana iya fitowa daga ita sai ɗan ɗaurin zani daga cibiya kawai zuwa ƙasan gwiwa. Kada ku dinga wannan, ba burgewa ba ne. Ita mace abu ce mai daraja, mai mutunci, mai kima a cikin musulunci. Shi yasa kake gani Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa mace ta fi ka bukatan aure. Yanzu a nan za ka yi sa mai shekara 40 bai aure ba, mai shekara 30 bai aure, babu wanda ya dame shi. Amma mace mai shekara 25 da iyayenta da yan uwanta gaba ɗaya ƙiyamul da tarawih su akan ta ne. Ta tsufa ta yi aure ba. Kaga kenan ta fi ka bukatan auren. Haka ne? Kuma tana da limitation. Akwai lokan da in ta kai shekara 45, 50 ta daina haihuwa. Namiji mai Annabi Ibrahim shekara 120 ya haifa Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Shekarun namiji yana haihuwa. Kenan mace ta fi ka bukatan aure ko? Amma sai aka ce saboda a girmama ta, a darajanta ta, a mutunta ta, aka ce ka ɗauki sadaki ka bata, sadakin ma mai yawa. Wato nisa'a.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Allah ya ce idan za ku ba mata sadaki za ku yi aure, Allah ya ce ku ba su nihila. Dan Abbas ya ce abin da yake cewa nihila shine a samu shanu, a feɗe shanu. Alfasu ku shirya. Idan aka feɗe shanu, aka cire namansa, fata, a cika fatar da gwalagwalai, shine sadakin mace. Allah ya sa na riga na yi. Oh, kaji malami ya ce har yanzu saura biyu. To ba sai hakura ba. Kaga ba dan a mutunta ta ba ne ake mata wannan gatan? Kuma aka ce a zanna ita a gida, kada dinga fita. Ai duk abin da yake cikin rufi, ai kowa yana kwaɗayin ganin sa. Ka gane? Idan aka kawo maka abinci, kwanuka biyar a buɗe, da kifi da kaza da nama da kayan ciki da jira shanu, wannan kwanan ɗumame ne a ciki amma a rufe yake. Aka ce kar ka buɗe, hankalinka ba zai kwanta ba sai ka buɗe. Ka yarda? Duk wayannan masu daɗin kana jiyo ƙanshin ɗumamen, amma zaka ci to shi wannan ɗumamen meye ne? Ko ka gane? Malam, ɗumame ne a ciki amma hankalinka ba zai kwanta ba sai ka gani. Gwargwadon yadda mace ta kiyaye kanta, ta kame kanta, ta zama very composed, gwargwadon yadda maza take ƙara daraja a idonsu. Kuma wallahi zaman mace a gida shine kimarta da mutuncinta. Ko da ba ta fita, idan ran da Allah madaukin sarki ya kaddara mata sai ta yi aure, wallahi ranar sai ta yi aure. Inna kullu shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
To kaji fa, wannan Allah ne faɗa. Allah ya ce dukkan komai mun masa kaddara, date da time da venue da ranan da mijinta duk Allah ya ajiye mata. Fita tana yawo ba shine zai ta samu miji ba. Idan ta zauna labari kadai zai wani zai zo ya ba da labari, wani ya ji ga matar da yake nema. Wallahi akwai bawan Allah da na san shi, labarin wata yarinya ya ji ana yarinyar ba ta fita, sai ce wata ba ta fita ƙofar gida ba. Labarin ta ake ce shi irin wannan yake nema. Da daddare turo aka tambaya mishi izini, auren wata 2 aka sa, sun yi aure, yanzu ina ga isa mata kusan sakandare. Fitan ta yanzu rashin fitan bai kamata miji ba. Amma idan mace tafi yawon ta zubar, kwaɗayayyun nan za su dinga kai mata hari ta ko ina. Ka sa ku kudaje ai. Eh, Allah na gaya maka, gwargwadon kika buɗe jikinki, gwargwadon da kwaɗayayyu suke kwaɗayinki, gwargwadon da kika rufe, wallahi gwargwadon da duk wani fasiki yake shakkarki. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, wa in sama wa salla, ya manzon Allah, ko mutum yayi sallah yayi azumi, in dai bar cikin jama'a, ya manzon Allah, bai kuma cikin jama'a ba, bai a musulunci ta bar wuyansa kuma ya mutu jahiliya. Manzon Allah ya ce wa in sama wa salla, ko yayi sallah yana azumi, ba in ya mutu ya mutu jahiliya. Wa zama annahu muslim, manzon Allah ya ce ko ya rai cewa shi musulmi ne, fad'ul muslimi bi asma'ihim, manzon Allah ya ce ku dinga kiran musulmi da sunayensu, alama sammahumullah, a bisa sunan da Allah madaukin sarki ya sa musu azza wa jalla, almuslimin, almu'minin, ibadallah. Ku dinga kiran musulmi ne, mumini ne, bawan Allah ne. Da haka wannan shine sunan da Allah madaukakin sarki ya sa musu. Mutum baya zama cikakken musulmi sai yana cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo magana Imam Razi a cikin tafsirinsa cewa wannan ayar tana nuna Allah madaukakin sarki shine kadai wanda ya halitta. Kuma sannan ko da Allah madaukakin sarki bai kawo wata aya da ke nuna cewa shine mai halitta ba, kawai halittar Allah da ke sama, halittar Allah da ke ƙasa ta kai ta nuna cewa Allah kaɗai dace a bautawa.
Ai akwai abin da baka buƙatan sai an gaya maka. Babanka da ya haife ka, kana buƙatan sai wani ya ma wa'azi kamar biyayya, tunda ka san shi ya haife ka? Ai baka buƙatan wannan wa'azin. To haka Allah da ya halittun sama, ya halittun ƙasa, ko bai ce ka bauta masa ba, kai ka san shi dace ka bautawa. Ta yaya? Ka ga yadda Allah ya abubuwa launin su daban-daban. Ka ga yadda Allah ya abubuwa amfanin su daban-daban. Ka ga yadda Allah ya ajiye abubuwa wajaje daban-daban. Ka ga yadda hikimar Allah take wajen ajiye abubuwa. Ka ga yadda Allah maɗaukaki yake tsara kowane abu da yadda yake rayuwarsa. Wani abin sai ya kashe wani zai rayu, wani sai ya kashe wani zai rayu, kai ma sai ka kashe wani zaka rayu. Sai ka kashe rago zaka ci nama, sai ka kashe akuya zaka ci nama. Haka ne ba? Amma wannan akuyar bauta take wa Allah. Amma haka Ubangiji ya tsara. Da haka Ubangiji haka ya tsara rayuwa. Kana kallo sai kaga zaki, idan kana kallo Animal Planet, kana kallo zaki za ka ga ya biyo barewa, ya kama ta, ya fasa cikinta. Kai kana ganin kai bai kyauta ba, abincin sa ne a nan, kamar yadda da layya kake danna wuyar rago ka dadira masa wuka, kai ma abincinka ne a nan. Haka Ubangiji ya tsara, kowa akwai jikin wanda zai ci abinci. Da haka wannan kaɗai ya kunna maka sultanullah. Ka duba giwa da girmanta, raƙumin dawa da girmansa, giwa, shanun dawa, buffalo da girmansa, amma sai ga zaki na ƙasan shi, amma ya kashe shi. Wannan ƙarfin wa ya bashi? Allah. Yaro ɗan shekara 4, 5 zai kama igiyar raƙumi ya ja shi ya kai shi jeji ya yi kiwo, ya kamo shi ya dawo da shi gida. Wa ya ba wannan yaron wannan ikon? Allah. Da haka yadda Allah ya ajiye abubuwa, dole ka yarda da su a haka. Wanda daga cikin Balarabe aka ce masa, wai me dalilin da yake tabbatar maka cewa akwai Allah? Aka tambayi Balaraban ƙauye, ba aya ba hadisi. Yace to, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, alba'aratu la yadullu ala alba'iri. Duk lokacin da ka kashin raƙumi akan hanya, to yana cewa raƙumai sun bi hanyar ne. Haka ne? Idan kana tafiya sai kake ganin kashin raƙumai akan hanya, ai alama ne cewa raƙumai sun bi wannan hanyar yau ko jiya ko shekaran jiya. Sawun kafan mutane yana nuna maka cewa mutane sun taka wannan wajen. Sama da take da wayannan taurarin, da ƙasa da take da wayannan hanyoyin, da koguna da suke da igiyar ruwa da kuma ruwa, yana nuna maka cewa akwai wanda ya yi saman nan, akwai wanda ya sa taurarin, akwai wanda ya ƙasan nan, shi ya mata hanyoyi, akwai wanda ya sa taurarin nan, akwai wanda ya hanya a cikin ƙasa. Ya ce wannan kana buƙatar sai an baka aya? Kai dai hankalinka bai kai ya gane ba, ai ka mata babbe ai. Wace aya kake buƙata? Baka buƙatan aya ai. Abi Hanifa an taɓa kawo mishi wasu munafukai zanadiƙawa. Zanadiƙawan nan sun ƙudire kafirci a zuciyarsu, amma sun bayyana musulunci. Sai aka kawo su wajen Abu Hanifa. Abu Hanifa aka ce masa wayannan mutanen su sun ce ba su yadda akwai Allah ba. Abu Hanifa sai shiru, ya tsit, ya ce ba ku yadda akwai Allah ba? Suka ce ƙwarai ba mu yadda akwai Allah ba. Ya ce shikenan. Ya ce ku ɗan yi haƙuri, na ɗan tunani ne. Aka ce Abu Hanifa, tunanin me kake? Ya ce wallahi wani labari aka bani. Wani jirgin ruwa ne maƙil cike yake da kayan kasuwa. Kamar kai ne malam ka zuba miliyan ɗinka 10 a cikin teku, a cikin jirgin ruwa. Wannan ya zuba miliyan ɗin shi 5, wannan miliyan 20, wannan aka haɗa kayan kamar miliyan 200 a cikin jirgin ruwa. Amma a wannan jirgin ruwan babu matuƙi, babu mai kula da shi, babu mai guiding ɗinsa. Shi kaɗai jirgin ruwa yake baro gaba ya ɗauko kaya, ya kawo wannan gaba ya sauke, ya juya igiyar ruwa da taguwar ruwa da ke ambaliya, haka yake kutsawa cikinta, ya keta ya keta, ya kai kaya, ya kai kaya wannan sassan, ba mutum a cikinta kwata-kwata. Ya ba wa su wa'annan zanadiƙawan labari. Sai suka ce haba Abu Hanifa, kar ka raina mana wayo mana. Yace ban gane kar raina muku wayo ba. Suka ce ta yaya zai a ce jirgin ruwa a cikin ruwa da kayan mutane, babu mai tuka shi, ya ɗauko kaya a port ya je ya sauke a port? Ya ce to jirgin ruwa bai baku mamaki ba sai wannan saman da wannan ƙasan da wannan duniyar da rana da wata da taurari, ku ce duk babu mai juya su, rana ta faɗa a nan, gobe ta fito a nan, ta faɗa a nan, ta fito a nan, wata ya fito ɗan siriri yana girma yana girma ya cika ya koma ƙarami ƙarami a daina kallon sa, duk ku ce ba mai juya wannan aikin? A take suka ce amanna bi rabbil alamina. Suka ce wallahi mun yadda akwai Allah, mun yi imani da Allah. Yanzu wannan ka bashi aya ya karanta aya zai, amma kaga aikin brain work, brain work kawai zaka masa. Imam Shafi'i an tambaye shi game da wai shin akwai Allah? Wani zo tambaye Imam Shafi'i, ya ce Imam Shafi'i ga ma akwai Allah?
Muhammad Shafi ya ce to akwai ganyen beri, wani ganye ne wanda yake yaya ƙanana ƙanana baƙaƙe yadda ka san black currant kore haka, yana da ɗan ganyen shi da ka san kaman ganyen gabin nan a dirimi haka yake, amma ƴaƴansa yana ƴaƴa ne kamar ƴaƴan black currant. Ya ce to wannan shi wannan ganyen beri ɗin ganye ne ƙwaya ɗaya, amma tsutsa za ta hau kan ganyen ta ci ta ci ta ci sai ta huhuda shi. Idan ta huhuda shi sai ta samar da ibrisim. Shi wannan ibrisim da shi ake sarrafawa ya zama yadin alhariri da manzo Allah ya ce kar mu sa. Wannan ganyen ta ci tsutsar. Sannan kuma ƙudan zuma zai zo hau kan wannan shi ganyen ya ci ya ci ya huhuda shi, in ya je kashi kashin zuma yake, ka sha ka ji zaki. Yace sannan kuma akuya shi za ta ci idan ya faɗo ƙasa, tinkiya shi za ta ci, sai akuya ta yi kashi tukur-tukur ƙanana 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 ganin su kaman ka gane ai. Rago yayi kashi shi gashi nan ɗan manya manya, duk wannan ganyen suka ci. Yace shi kuma barewa za ta ci, akwai dangin barewa aziba, shi za ta ci, amma idan ta yi kashi a ciki za a tatse a samu turaren almiski. Yace wannan ganye guda ɗaya ne, shi ganye ɗayan da ya shiga cikin wayannan dabbobin wa ya sarrafa shi ya koma wannan zuma, wannan alhariri, wannan turare, wannan kaza, wannan kaza, waye wannan sarrafa sarrafa a cikin dabbobin? Mama Shafi shi kana buƙatar sai an baka aya? Kai a jikin dabbobin nan bai kai gane a cikin cikin su akwai wannan aikin ba? Malam, an jima zaka sha soɓo jajawur, idan ka tashi ka je kana fitsari ja yake fitowa ko fari? Ina jan? Zaka sha Coke baki, ka sha Fanta yellow, idan ka je kana fitsari wani kala kake yi? Waye ta ce? A kullum ina faɗa, idan ka samu macen da ta iya girki, ƙanshin girkin yasa ka ji kamar za ka ƙoshi, ka ci girkin nan saboda ƙanshin shi, kashin shin ka je bayan gari sai ka toshe hanci. Waye juya abin da yake da ƙanshi da an jima ka je ka tsugunna ya koma da wari? Waye juya shinkafa ta koma bayan garinka? Waye juya masara ta koma bayan garinka? Waye haɗa da shinkafar da ka ci, da awaran da ka ci, da lemun da ka sha, da kankana da kuma ya tashi fita ba ka ganin su daban-daban, ya haɗa su a waje ɗaya suka fito? Idan yanzu baka jin bayan gari ka je ka tsugunna, ƙofar ba za ta buɗe ba. Daga kana jin bayan gari ka je ka tsugunna, Ubangiji sai ya sa ta buɗe. Waye tsara wannan aikin? Allah. Ruwan da kake sha ka san process da yake bi kamun kai fitsarin sa? Shi yasa manzo Allah ya ce idan ka je kai fitsarin ka fito a banɗaki ka ce gufranaka, in kai bayan garin ka fito ka ce gufranaka. Me dalili? Godiyar da ya kamata ka wa Allah a wannan ni'imar da Allah ya ma ka tsugunna kake fitsari kake bayan gari, ba kai saka gode wa Allah kan wannan ni'imar ba. Idan yau ka kasa fitsari, nawa yanzu ake suke kan mashin ana musu dialysis sun kasa fitsari, 15,000 20 ake biya kawai dan a cire fitsari a cikin jini. Kai naka Ubangiji baka bashi ko nira ba, in ka tsugunna kana yi ma har kana lumshe ido. Nawa ka bawa Allah? Ai wannan kadai a jikinka. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Allah ya ce idan ba ku yadda akwai Allah ba, kowa ya kalli kansa. Shin wannan bai kai ka hankalta ka gane akwai Allah ba? Ka kalli idan kan nan kadai, duk girma idan ka ba shi yake kallo ba. Dan wannan abin da kai gani a tsakiya dan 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 kadan nan shine da yake wannan kalle kallon. Ya kalli ja, ya kalli fari, ya kalli kore. Lokacin da kake kallo dukan ku yanzu a cikin ido na a jiha kuke. Amma daga miron ya kalla ta baya, na gaban shi kuma je yake sai ya juya muku kalle ku a haka. Waye wannan aikin? Allah ne ya yi shi. La ilaha illallah. Wallahi wannan ayat ta kai ta kai mu har ƙarshen azumi. In muka ce za mu fasa ta ba, la ilaha illallah, ai zaka san waye Allah. Ash-Sha'rawi da tashi akan mu'jizatillah fi khalqis sama'i wal ard, wannan ayat da muke kai sai da ya rubuta kusan shafi 10 a cikin mu'jizatul Qur'an, ta yadda zaka gane Ubangiji yayi halitta. Imam Ahmad ibn Hanbal an tambaye shi game da shin akwai Allah? Aka tambaye Imam Ahmad, yace to akwai wani abu da yake rufaffe ne gaba ɗayansa. Shi wannan abun a rufe yake gaba ɗayansa, ba yi da ƙofa, ba yi da window, ba yi da huji na shan iska. Bayan shi fari sol kaman azurfa, cikin shi ja jansa kaman gwal. Amma watan wata rana Ubangiji sai ya fito da abin da yake ji, yake ƙara, yake magana a cikin shi, shine kwai. Ka yarda? Idan yanzu ka ɗauki kwai, bayan shi fari sol, akwai inda iska take shiga cikin kwai? Yana da ƙofa, yana da window? Amma idan kaza ta yi kwanci a kai, can idan kwan ya fashe, sai ka samu kaza ta tana kwai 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 kwai. Wa ya sa mata rai?
Wa ya haɗa ta a cikin wannan kwan da babu ƙofa, babu iska, amma Ubangiji yana ba wa 'yar kazar, 'yar wannan kwikwiyon iska kamun ta fito? Wa yake ba ta iska? Wani malami ya ce idan a garinku akwai dirimi, ya ishe ku gane akwai Allah. Duk wanda ya fasa dirimi za ka ga cikin shi akwai tsutsotsi. Ba inda iska take shiga dirimin, ta ina suke samun iska? Duk wanda yake cin dabino to yana cin tsutsa. Idan ka fasa dabino sai ga cikin shi da tsutsa. Wannan tsutsun wa yake ba su abinci, wa yake ba su iska? Bayan Allah, muna ganewa? La ilaha illallah. Wanda daga cikin magabata suka ce kawai idan ka kalli faɗin sama, ka kalli girman sama, ka kalli manyan taurari da Allah ya sa a cikinta, ka kalli yadda duniya take juyawa, yadda rana take juyawa, yadda wata yake juyawa, kowanne akan layinsa, ba wanda yake shiga layin wani. Washamsu tajri.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ya ce washamsu tajri, rana tana tafiya akan iya layinta da aka zana mata. Wata yana tafiya a iya layinsa, duniya tana tafiya a iya layinta. Allah ya ce kullun fi falakin yasbahun, kowanne a cikin falakinsa akan layinsa yake iyo, ba wanda yake shiga harkar wani. Idan ba Allah ba, waye zai kula da wannan abin? Tunda aka halicci duniya har zuwa yau ba a taɓa samun missing ko da na kwana ɗaya ba. In ba Allah ba, wa zai yi wannan aikin? Waye tunda aka haife shi ce ya ga rana ta kauce a layinta, ta rikito mana? Waye taɓa gani? Babu. Allah ne ya riƙe ta. Don haka Allah maɗaukin sarki ya nuna maka cewa duk abin da Allah ya yi, da sanin Allah ya yi. Sabon dutsen da aka same shekara 2 da ya wuce, sai a yanzu aka samo shi a ƙasar Italy, a cikin wani kwazazzabo kusa da wani kogi da Italy ma ba su suna da kogin ba. Tun shekara 1440 da wani abu Allah ya magana akan shi. Suratul Fatir aya ta 27 zuwa 28. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء
Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha.
به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود.
Alwanuha, alwanuha.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
To mutane ma ai kala kala ne.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلفا ألوانه كذلك، مختلف ألوانه كذلك.
Malamai fa.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah azizun ghafur.
إن الله عزيز غفور.
La ilaha illallah. Allah ya ce alam tara, shin ba ku gani ba ne, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin, da wannan ruwan saman Allah ya ce sai muka fitar da tsirrai muktalifan alwanuha, launinsu daban-daban. Ruwan sama ɗaya ne, amma ga lemu, ga gwanda, ga abarba, ga kankana, ga apple, ga rumman, ga waye, ga waye. Wa minal jibalu, Allah ya ce ba su daban-daban. Allah ya ce haka duwatsu ma suke. Judadun, akwai masu zane-zane a jikinsu. Bidun, zane-zanen fari. An gane ai. Wa humurun, akwai masu zanen kala ne. Ba muktalifun alwanu haka wa gharabi busud. Allah ya ce akwai da kuma masu launin baƙaƙe, akwai baƙaƙe kirin. Kafin bature duk wayannan bayanan duwatsun, Allah ya riga ya gaya mana a Qur'ani. Sai Allah ya ce to bayan duwatsu, wa minan nasi, abin da kullum yake karantawa na hikimomi da ayoyin Allah da abin da Ubangiji ya sa cikin Qur'aninsa cikin duniyan nan, dole zai dinga ƙara malami tsoron Allah. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce inda Allah madaukakin sarki yake cewa ja'ala, Allah ya ce ja'ala ko allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah ne ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa. Yace ja'ala a Qur'ani tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma ya ce galibi Tana zuwa da ma'anan sayyara, Allah ya sanya muku. An gane? Kamar misali Suratul Ma'ida aya ta 103, ma ja'ala Allahu min bahiratin.
ما جعل الله من بهيرة ولا ولا سائبة ولا وصيلة ولا هام.
ولا Walakin alladhina kafaru yaftaruna al-kadhib.
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب.
Wa aktharuhum la ya'qilun.
وأكثرهم لا يعقلون.
Anan Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai sanya wata dabba mai suna bahira ba wanda ake warewa gunki, wala sa'iba wala wasila. Duk Allah bai sanya dabbobi akwai wata wasila, akwai wata sa'iba, akwai wata ham, duk Allah bai sanya ba. Walakin alladhina kafaru, sai dai kadai ku sani su kafirai, yaftaruna ala Allah al-kadhib, suna kirkiro ƙarya ne su jingina wa Allah, wa aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce da yawan kafirai ba su da hankali. Idan kana ganin kuna mu'amala da arni, yana nuna maka kamar shi mai hankali ne, ka gane wayo ne, hankalin babu. Amma wayo, suna da wayo, amma hankali wallahi babu. Inda akwai hankali da Allah ya kamata su bautawa. Professor da ya fi kowane professor yanzu ƙwarewa a heart transplant ɗan India, shi ya fi kowa ƙwarewa yanzu a duniya akan dashen zuciya. Abin da zai baka mamaki, idan zai shiga tiyata, yadda ka san kai ne zaka samu ganyen mai nan ka ce bari ka yanka shi kamar mashishi, wallahi baya shakan ya cire zuciya ya sa wata a wajenta. Daga ya fita kawai wanke hannunsa zai ce successful, ya gama kawai yayi. Amma wani abin da zai baka mamaki, Allahnsa wata yar bebin roba ce, bata kai wannan bayaran ba. Ita ce Allahnsa. Duk tiyata idan zai shiga tana nan a gefen teburinsa haka. In ya zo da safe zai ɗauke ta ya kaɗe mata ƙura, sai ya je ta kan teburinsa haka. Idan zai shiga tiyata sai ya ce mata, "I need your success, your success is needed highly 100%, your success is success." Shikenan sai ya shiga sai ya success. Yanzu da yake fasa zuciya, abin da yake gani, inda a ce akwai hankali bai kamata ya bi Allah ba. Wannan gunkin da sai ya zo da safe yake kaɗe mata ƙura, me za ta iya ta masa? In ya tashi zai fita a kujerarsa, in ya tunkuɗe bencin faɗuwa take. Sai ya tashi ɗauki Allah ya bi ya kaɗe Allah. Akwai hankali ko ba hankali? Hankali ba ra'ayi hada hankali ba. Shi yasa Allah ya ce aktharuhum la yaqilun. Dewa dai Allah ce ba su da hankali ne. Suratul An'am fari. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumat.
الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Thumma alladhina kafaru.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah ya ce dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah. Wani Allah? Sai Allah ya ce allazi khalaqa as-samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ja'ala zulumati wan nur. Allah ne ya sanya dufai, ya sanya haske. Idan kana tafiya da daddare kaga duhu, Allah ne ya sanya duhu. Kai baka mamakin ya Allah yake yin duhu, ya Allah yake yin haske ne? Kawai yanzu muna zaune ƙarfe 6:20, kawai shikenan sai ga kawai duhu ya zo ya lulluɓe mu, tarawi kawai can kuma ya ga haske ya zo ya lulluɓe mu, ya ta yadda za ka gane ba rana bace take kawo wayewar gari. Akwai lokacin da za a yi hazo babu ranan gaba ɗaya, amma kai kana ganin juna ka dan gari ya riga ya waye. Waye kawo wannan hasken? Allah. Shi yasa Allah ya ce waja'ala, Allah ne ya hore muku, ya sanya muku haske, ya sanya muku dare. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ya ce amma kafirai abin mamaki ana karkatar da su daga ban Allah. Ja'ala tana zuwa da ma'anar sa suna, suna samma. Misali Suratul Zukhruf aya ta fari, hamimul kitabil mubin.
حميم والكتاب المبين.
Inna ja'alnahu qur'anan.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لقوم لعلكم تعقلون.
La'allakum ta'qilun. Allah ya ce hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan. Allah ya ce haƙiƙa ja'alnahu shine sammainahu qur'anan. Allah ya ce mun sanya wa wannan littafin suna Qur'ani. Qur'ani ne kuma balarabe. La'allakum ta'qilun. Allah ya ce da fatan za ku zamanto masu hankalta. Zukhruf ayat 15, wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Allah ya ce abin mamaki sun sanya masa suna daga cikin wasu sassan bayansa, ya suka ce wa'annan ayayan Allah ne. An gane? Wa ja'alu min ibadi juz'a, daga cikin bayan Allah sun ware su sanya wa Allah wani sashi, suka ce wannan 'ya'yan Allah, wannan matan Allah ne.
Subhanallah. Innal insana lakafurun mubin. Allah ya ce lalle mutum mai kafirci ne kuma mai bayyana kafircinsa. Zukhruf ayat 19. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
To shikenan.
أشهدوا خلقهم؟
Za a rubuta.
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Wallahi duk abin da kake faɗa, wallahi ana rubutawa. Duk abin da ka faɗa ba, duk abin da na faɗa, wallahi mala'iku sun riga sun yi shifta. Ka ba mu aya mana. Ma yalfizu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Idan ka ce as, kai tsaki, duk abin da kai wallahi sai an rubuta. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da ɗai duk ƙanƙantarsa da zaka furta a bakinka. Allah ya ce wallahi raqibun atid sai raqib atid sai ya rubuta. Dole ne fa kawai an riga kana faɗa an shifta, kana faɗa an kurta. Shi yasa yin shirinka ya fi ma alkhairi akan maganarka. Nadama, adadin nadamar da kai akan me yasa baka yi magana ba ya fi kaɗan akan adadin nadamar da kai akan me yasa na yi magana. Man Suleiman, ba gane maganar ba? Idan zan yi magana ce me yasa na yi, to wannan na yi magana na yi nadama akan ta me yasa na yi ya fi yawa akan in ce kai dama na sai da na yi magana, shi ya fi kaɗan. Nadama a babin magana ya fi akan nadama akan a babin shiru. Shi yasa yawan magana in ba da buƙata ba masifa yake jefa ɗan adam. Shi yasa a nan Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan. A bayin Allah mata sai suka ambaci mala'iku, wanda mala'ikun na fa bayin Allah ne. Sai suka ce wai su ɗin nan inasan, suka ce su a cikin su matan Allah ne. Inasan suka ce su mata ne. To mala'ika a cikin mala'iku babu maza babu mata. Suka ce ai mala'iku halittar su mata ne. A shahidu khalqahum, Allah ya ce ta yaya suka duba suka ga halittar mala'ikun mata ne? Ta ina? A ina ka ga mala'ikan da har ya buɗe ma kafa ka gane cewa al'auran namiji al'auran mace a ina? Duk kowa zai ga mala'ika amma ganin da ba za ka ba da labari ba. In kaga ya zo to tafiya za ku yi. Shi yasa Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, duk abin da suka faɗa suka ba da shaida akan Allah ya ce mun rubuta mun ajiye. Wa yus'alun, ranar kiyama za mu tare su za mu tambaye su. Sai su mana bayani daki daki ta ina suka gani, wani mala'ika ya buɗe musu kafa suka gani. Har suke cewa mata ne a cikin halittun Allah, su wayannan mala'iku mata ne. Ta ina suka gani, ta ina suka gani, wa ya gaya musu? Duk abin da Allah yake fitarwa, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Rizqan lakum a nan Allah yana magana akan abincin da muke ci da abincin da dabbobin mu suke ci. Mu je surata Abasa aya ta 24 zuwa 32. Falyanzuru al-insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
An zuba masa ruwa.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Halas. Eh, Allah ya gama karatun ai. Allah ya ce falyanzurul insanu ila ta'amihi, mutum ya kalli abincinsa. Shinkafarka, masararka, dawarka, maiwarka, hatsinka, taliyarka, indominka, kada ba ku da aure indomi, za ku gane. Allah ya ce mutum ya kalli abincinsa. Anna sababna alma'a sabba, mu muka zubo masa ruwa a kansa zubowa. Da ka je ka tona rami ka shuka, Allah Allah kake ayi ruwa ai. Haka ne? Daga ruwa ya sako ya bigi ƙasar, Allah ya ce thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Allah ya ce wannan ƙasar mu muka dara ta, mu muka keta ta, mu muka tsaga ta tsagawa. Lokacin da hatsi ko dawa ko wake ko masara za ta fidda kai, kai ka san ƙasar da ka binne ta, wannan abin da yake faso ƙasar ƙarfinsa bai isa ya faso da wannan ƙasar ba. Za ka zo wucewa da ƙafa za ka ɗan tumɓuke shi da ƙaramar yatsa kai fita, amma ƙasar da ya ɗauko kai a hannunka ka ba za ka yi riƙe ta ba. Allah ya ce to wannan ƙasar Mu muka tsaga ta, ba abun ba ne tsaga ta. Fa ambatna fiha habban, Allah ya ce daga cikin wannan ƙasar muka fitan muku da abincin da suke a dangin ƙwayoyi. Shinkafar da kake ci, masar da kake ci, hatsi, dawa, Allah ya ce duk muka fitar muku. Wa inaban, Allah ya ce inabi da kake ci, grapes, muka fitar maka. Wa qadban, Allah ya ce ciyawa ga ta nan barjak, ba wanda ya shuka ta, Allah ya ce muka fitar da ita. Wa zaitunan, Allah ya ce zaitun, olive da kake ci. Wa nakhlan, Allah ya ce da dabino, duk muka fitar da shi. Wa hadaika gulba, Allah ya ce ganan a lambuna ma'abota ciyayai, Allah ya ce duk mu muka yi lambunan nan a haka da wannan dazukan. Wa fakihatan wa abba, Allah ya ce gana yayin itatuwa abin marmari kala kala. Idan ka sha ruwa kana buƙatan ka ci mangoro, abarba, apple, kankana, lemo, gashi nan kana sha'awar ci, fruit salad, amma sai ka ji wani daɗi. Allah ya ce wannan fakiha ɗin mu muka fitar. Wa abba, Allah ya ce wajen kiwon dabbobin kuma, Allah ya ce mu muka samu muku. Yanzu ne idan aka yi ruwan sama sai ka ji an ce a fara kai dabbobi kiwo, sai a kai dabbobi kiwo. Wa ya gaya ma a ciyawar akwai daji? Kana da yaƙinin Allah ya fitar wa dabbobin kan nan abinci a daji, Allah ba zai bari su mutu ba. Shine garantin ka ai. Ya baka abinci ya ba dabbobinka. In ba Allah ba wa zai ma wannan gatar? Sai Allah ya ce duk wannan mun muku mata'an lakum. Jin daɗin ku ne, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Har dabbarka Allah sai da bata gata. La ilaha illallah. Duk wanda bai ba Allah ba yayi asara. Wallahi shi yasa ba abin da yake da daɗi irin bautar Allah. Idan kana bauta Allah, kai ka san baka kaskanta ba, dan a wajen ya dace da maka kaskanta. Amma duk wanda ka zo kana bashi wani daraja shigen na Allah, kai ka san abin da kai ba daidai ba ne, dan bai kai ba. Yadda kake fitsari yana fitsari, da kake kashi yana kashi. Allah sa muna ganewa. Amma Ubangijinka gwargwadon kaskantar ka a gabansa, gwargwadon da kake ƙara jin daɗi a ranka. Idan kai haka kana addu'a sai ka ji wani daɗi a ranka, saboda wanda kake roƙa ka san ya kai ka sunkuyar da kai gare shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.